Idan kana so a rubuta ka daga cikin zakirai, sannan ka tashi daga cikin illiyin, to ka riƙe wannan aya kana biya ta ƙafa bakwai da wannan kalma, wannan tasbihi, insha Allahu za ka samu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa dan al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai amfani wanda yake so Allah ya rubuta shi daga cikin zakirai, ya zama yana daga cikin masu ambaton Allah. To ka riƙe wannan aya. Wannan aya na daga cikin Suratul Ahzab, aya na 32. Ayar farkon ayan ita ce kamar haka: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal, wannan dai aya zuwa ƙarshe mutum zai rinka karanta ta ƙafa bakwai. To bayan ya karanta ƙafa bakwai a duk rana, sai ya karanta, sai ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kafa 30. Bayan ya karanta wannan aya kafa bakwai, mutum ya riƙe wannan, to zai zama daga cikin zakirai, sannan za a rubuta shi daga cikin illiyin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.